Su. Muna roƙon Allah ya ƙara mana taimako, ya ƙara mana lafiya da zaman lafiya. Muna addu'a ga shugabanmu wannan lokaci a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir. Allah ya ƙara masa imani da taimako da kariya da dukkan mataimakansa a mataki na ƙasa da jihohi da local government da rassa da ɗaiɗaikun mutane maza da mata waɗanda suke ba da gudunmawa don taimakawa addinin musulunci. Ya Allah, birni suke ko a ƙauye, a duk yanda suke, Allah ka ba da gudunmawa ga rayuwarsu, ka ba su kariya, ka taimake su, ka ɗaukaka darajar mu baki ɗaya. Muna roƙonka ya Allah, jami'an tsaronmu da 'yan kasuwarmu da sauran bayan Allah na ƙwarai wadda suke nufin wannan ƙasa da alkhairi, Allah ka taimake su. To alhamdulillah, 'yan uwa musulmi, kamar yadda muka sani, wato wannan ƙungiya tana da tsarin a tura malama zuwa guraren masallatan juma'a don yin wa'azi kafin isowar imam, kuma wato akan tura almajirai irinmu bayan an tura malama ɗin. To ni ina daga cikin wadda aka turo zuwa wannan masallaci domin gabatar da wannan nasiha wadda za a gabatar da ita wato a wannan masallaci da sauran masallatai kafin isowar imam. ‘Yan uwa musulmi, hali da muke ciki a rayuwa a wannan lokaci, wajibi ne mu koma ga Allah don samun mafita, domin mu musulmai Allah ya yi mana arziki ya kuma taimake mu da dukkan lokacin da muka samu kanmu cikin matsala ko damuwa, to muna da mafita wanda Allah ya bamu, idan muka bi ta za mu fita. Kuma ba wani dogon aiki ne mai wahala ba, illa iyaka daurewa da jurewa shine abin da yake akwai. Kana tafiya ko kana kwance a kan gado ko kana zaune ko a cikin mota ko jirgin sama ko wani al'amari dai, to kana iya ɗaukan mataki na nema wa ƙasa mafita da kanka da iyalanka da ‘yan uwanka da dangi da maƙwabta. Saboda Allah Maɗaukakin Sarki ya bayyana mana a cikin Alƙur'ani, bin Allah sai an yi haƙuri. To idan aka yi haƙuri aka bi Allah, to lokacin da aka nemi wato yafiya a wajen Ubangiji dangane da laifuffuka, Allah sai ya ba da mafita ɗin. Allah taimake mu. To darasin da za mu yi shine akan abin da ya shafi wato istighfari, komawa ga Allah, a tuba zuwa ga Allah, a nemi yafiya, domin babu wata hanya da ta wuce wannan. Dabara ko ƙarfi ko hikima ko duniyanci ba zai kuɓutar da mutane daga cikin wannan matsala ba, sai an bi hanyar da Allah ya ce a bi, sai an bi hanyar da annabawan Allah suka bi wajen samun kuɓutar kansu da al'ummarsu daga azabar Allah. Idan muka yi haka za mu kai ga cin nasara, Allah ya samu dace. Allah Maɗaukakin Sarki ya bayyana mana, fasbir, kai bawan Allah, wanda Allah ya halicce ka don bautarsa, don ka bautata masa, ya ce to kai haƙuri cikin wannan bauta, ka daure ka jure, ka yi abin da Allah yake so. Don me yasa? Inna wa'adallahi haqqun, lalle alƙawarin Allah gaskiya ne. Na haya wa namut, za mu rayu kuma za mu mutu. Wa hunaka su'alun ba'dal mauti amma janahata fi hayatika, akwai tambaya bayan mutuwa dangane da abin da ka aikata a lokacin da kake raye. Wastaghfir li dhanbika, sannan ka nemi gafara ga zunubanka. Wasabbih bihamdi rabbika, ka yi tasbihi wajen gode ma Ubangijinka, bil ashi wal ibkar, wato safiya da maraice. Kun ga wannan aiki ne waɗanda suke manya-manya amma masu sauƙi.
Na farko dai haƙuri, na biyu sanin makoma, irin tanadin da Allah ya ga wanda duk ya bi dokar Allah da ma wanda bai bi ba, to wannan makomar ba yanda za a yi a fasa, ba yanda za a yi a canja, kuma baka isa ka ce ba za ka koma ga Allah ba. Don me? La malja'a wa la manja minhu illa ilaihi. Ba wata mafaka, ba wata matsera ga barin Allah, dole ga Allah ɗin za a koma. To saboda haka mu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana mana yadda muke. Yace kullu Ibnu adam khata'un wa khairul khata'ina at-tawwabun. Yace dukkan ɗan adam mai kuskure ne, amma mafi alkhairi daga cikin masu kuskuren nan su ne wanda suke tuba zuwa ga Allah. Saboda haka ‘yan uwa musulmi, idan da za a auna rayuwarmu a kowace awa guda, idan ka ga tarin zunubin da ka aikata, ko na sauraro, ko na gani, ko na taɓawa, ko na leƙawa, ko na hangowa, ko na ci, ko na furzarwa da baki, wanda za a yi magana a kai, yawansu ya kai yadda suka kai. To saboda haka ake bayyana mana mu zamanto masu yawan tuba zuwa ga Allah, kuma bayan an tuban sai a ci gaba da tasbihi. Ana tasbihi na tsarkake Ubangiji, kuma sai aka baka dama, akwai wani limitation da aka ajiye maka wanda zaka iya idan samun hutu, bil ashe wal ibkar. Wato zaka iya yinsa da yamma, zaka iya da safe. Wato da safe ka samu dama ka keɓe wani lokacin da zaka yi ta tasbihi ga Ubangiji da istighfari. Hakan nan bayan ka yi duk abin da za ka yi na da rana, da yamma akwai damar da za ka koma zuwa ga Ubangiji, nan ma kai kuma kai tasbihi. To kun ga wannan akwai dama da Allah ya bamu. Abubuwan da ake aikatawa a wannan lokaci kowa ya sani. Damuwa a ƙasan nan, ko mu ce a duniya, wata aba ne kamar zirin carbi. Idan ka duba, kowa da irin nasa aibin, kowa da irin nasa laifin, na wani ya fa na wani. Waɗansu sun yi bracket a gure guda na irin tsiyarsu da takaddamarsu da ɓarnarsu, aka zo aka haɗu. Illa iyaka rashin adalci da rashin fahimtar kai sai ya zamanto ana ɗora abin zuwa ga shugabanni kaɗai, alhali kai ma shugaba ne, da kai da matarka, ko da kai da 'ya'yanka, ko a'a da ma zuciyarka karan kanka kai. Don me? Wa inna labadinika haqqun fa'addi haqqahu. A jikinka akwai wani haƙƙi da Allah ya ɗora maka wanda ake so ka bada, to ka baiwa jikinka haƙƙi. To ina kuma bayan jikin naka ga mata, bayan mata ga 'ya'ya, bayan 'ya'ya ga ka watakila ɗan kasuwa ne, kana da shago, kana da yara, da sauran irin waɗannan al'amura. Watakila an baka jagorancin anguwa, ko an baka jagorancin shugaban 'yan dako, ko shugaban masu addini ɓangaren ƙungiyoyi, ko a'a an baka sarauta ne, kansila ne, ko ciyaman ne kai, ko kwamishina ne, ko darakta ne, ko sanata, ko wani abu da makamantan irin wannan. Wani abu ne dai wanda za a ce gashi jagoranci suna ƙarƙashinka. To wallahi da za ka ga abin da wani yake da shiri akan abin da zai yi inda ya samu dama, to wallahi da za a nuna maka zuciyarsa na mummunar manufa, idan ka kama gudu daga nan da ƙafarka, banda Allah babu wanda ya san da za ka tsaya, saboda kana gudun tsira daga sharrin zuciyarsa. Amma da yake abu ne wanda yake mastur, yana ɓoye, sai ka zo ka zauna da wani maƙi Allah, maƙiyinka, maƙi addinin Allah, kana zaune yana maka ga yau da haƙori kai masa kuma shi kenan. Amma shi Allah Maɗaukakin sarki shine alimul asrar, shine masanin abin da yake ɓoye. To don haka ‘yan uwa musulmi, da abin da ka aikata, da abin da ka ɓoye, da abin da na aikata, da abin da na ɓoye, da abin da kuka aikata, da abin da kuka ɓoye, da abin da muka aikata, da abin da muka ɓoye, to dukkan mu gaba ɗaya mu tattaru mu dunƙule Mu koma zuwa ga Allah mu tuba, Allah zai karɓi tubar mu, kuma Allah zai yafe mana. Annabi Nuhu alaihi salam a matsayinsa na manzon Allah, lokacin da damuwa ta yawa a cikin al'umma, suka zo wajen Annabi Nuhu alaihi salam suna bayyana masa ga damuwoyi, ga talauci, ga rashin lafiya, ga ƙarancin ruwan sama, ga ainihin wato bushiyoyi ko gonaki sun gagara samar da al'amarin da ya kamata a samu biyan buƙata. Saboda haka Annabi Nuhu alaihi salam sai Allah ya gaya masa ce fa qul tastaghfiru rabbakum, ka gaya musu cewa ku nemi gafarar Ubangijinku, innahu kana gaffara, shi Allah mai yawan karɓan tuba ne. Don me? Yursilis sama'a alaikum midrara, idan kuka tuba kuka koma ga Allah, Allah sai ya karɓi tubansa. Yursilis sama'a, sai Allah sauke muku wato sama, alaikum midrara, da ruwa wanda yake mai yawa, kuma ba yawan da zai cutar da ku ko yana amfanin gona kaiwa ga cin nasara ba. Saboda haka za a ba ku shi mai yawa, kuma yawan ya zama amfani. Amma idan kuka duba ruwa damuna irin ta jarrabawa da ake ciki, saboda laifuffukan mutane, za a zo a yi ruwa kusan a lokacin da ba shi da amfani. Lokacin da ake buƙata amfanin ruwan ba a same shi ba. Saboda haka wannan yana daga cikin alamatu sa'a, nuzulul matar fi ghairi awani, saukar ruwan sama ba a guran da ya dace a sauka ba. Ana fama da fari da talauci da matsala, Allah ya saukar da ruwa, ana lallaɓawa, ana tafiya, amfanin gona ya kai yanda ake buƙata za a samu amfani gare shi. Wani an girbe, wani an yanke, wani an tare, wani an abin nan can, sai ka kawai malam Allah ya sako da ruwa ya tafi da amfanin gonar da aka noma, wanda aka girbe ruwa ya tafi da shi, wanda aka yanke ruwa ya tafi da shi, wanda aka tara ruwa ya tafi da shi, kai wanda ma yake tsaye har ƙasa sai an zaizaye an tafi da ita. To idan ana komawa ga Allah ana tuba, to Allah sai saukar da ruwa mai yawa. Bayan haka wa yamdidukum bi amwali, Allah sai ba ku ruwa mai yawa, ai dukiya mai yawa. Ruwan sama in ya sauka shine sanadin arziki. Idan kana kasuwanci, ruwan sama shine sanadin arzikinka. In makiyayi ne kai, ruwan sama sanadin arzikinka. In manomi ne kai, ruwan sama sanadin arzikinka. In ma'aikacin gwamnati ne, ruwan sama sanadin arzikinka. Mata a ɗakin mijinta, sanadin arzikinta ruwan sama. Saboda haka Allah Maɗaukakin sarki zai ba da. Wa yumdidukum bi amwali, Allah zai ƙara muku dukiya mai yawa mai albarka. Wa banina, da kuma ‘'ya'ya masu yawa masu albarka. Saboda haka Allah zai ba da ‘ya'ya masu albarka, ba ‘ya'yan da za su zamanto su zama mutum alaƙaƙai ba. Wani yana nan da ‘ya'yan, lokacin da ya haifi ɗan, wahalar da ya sha a kan ɗan, da a ce ɗan adam ya san gaibi, da daga haihuwar ɗan ma zai nemi Allah ya karɓi ɗan ya huta, saboda bala'in da yake ja ma iyayensa na rashin albarka dangane da abin da yake gabatarwa. Amma idan aka roƙi Allah, aka koma ga Allah, aka tuba, duk waɗannan sara suka da kake ji, ko 'yan shila da kake ji, ko 'yan kot da ake ambatawa wani wajen, ko 'yan wane ne, da duk abin da za a ambata, wallahi tallahi da aka koma ga Allah aka tuba, Allah sai ya gyara su, ya gyara 'ya'yan, ya gyara uwaye, ya gyara shugabanni. Babu abin da ya fi ƙarfin Allah cikin irin wannan al'amari. Sannan sai ya ce wa yaj'al lakum jannati, Allah sai ya sanya muku gonaki masu albarka, wanda yake damun sani ƙaramar gona za ka samu a ƙauye an noma, ka ji an tada dammai, dammuna masu yawa an ɗaura a gonar. Amma za ka samu yanzu makekiyar gona ce aka buɗe, sannan ga taki, Ga huɗa ga komai, da ko za ka samu mutum tsadari zai samu, sannan kuma ya yi dire, ya je yana kankare har ya kai ga yadda za a samu amfanin gona ya kai. Amma in ka ga albarkar da za a ɗiba a wannan gonar, ta fi ta irin waɗannan abubuwa da ake tare da su. To idan aka koma ga Allah, Allah zai dawo da wannan albarka ta noma. A noma a samu abinci mai albarka, a noma a samu abubuwan da zai zamanto amfani gare mutum da Allah ce mata allakum wal an'amikum. Wato tsaron da Allah ke tsirarwa jin daɗi ne a gare mu da mu da dabbobin mu, to haka Allah zai gabatar da shi. Wa yaj'al lakum anhara, sannan kuma sai Allah ya sanya muku fadamu waɗanda suke masu ruwa. Ku duba da za ku samu fadamomi da ake da su wanda suke ga ruwa, ga kifaye, ga tsuntsaye, ga kadduna, ga kunkurai, ga abubuwa da dama wanda za a samu. Amma yanzu guran ya bushe ƙayau, wani guran ko dawa ba zai yi ba, wani guran ko dawa ba zai yi ba. Me yasa? Likasaratu dhunubi wal ma'asiya, saboda yawan zunubi da saban Allah, Allah sai ya kai ƙasar da irin waɗannan gurare. To amma idan aka koma ga Allah, aka tuba zuwa ga Allah, Allah ya yi alkawarin zai ba da wato arziki. To da aka gama wannan jawabi sai Allah ce, malakum la tarjuna lillahi wa qara. Ya ku jama'a, me yasa ne ba kwa neman nutsuwa a wajen Allah? Sai ku tsallake Allah ku koma zuwa ga bokaye, ku koma zuwa ga 'yan duniya da duk wani al'amari da za a yi. An manta da Allah, an saba ma Allah, ana yin abin da aka ga dama a rayuwa, sannan kuma ana tunanin za a samu tsaro da kariya a wajen wani mutum. Kaga ba zai taɓa yiwuwa ba. Saboda haka masu tsaro iri daban-daban da makamai iri daban-daban wadda ake da su suke yawo a cikin jama'a, da babu su. Ina ganin a da kana iya zuwa ka zagaye karkara gabaki ɗaya, ba za ka iya samun wata bindiga ta ku zo ku gani ba in ba irin ta baka gudun nan ba. Kuma ana zaune lafiya ba tare da an samu matsala ba. Amma a yanzu fa, idan da za ka binciki gurare irin bindigogi da aka ajiye don neman kariya da neman tsaro, amma tsaron bai samu, kullum sai ƙara damuwa ake samu. Allah tsare mai kare mu. Limadha ma talaba an-nasu al-waqara min Allah? Saboda me? Saboda mutane ba su nemi nutsuwa a wajen Allah ba. Ba sa kaɗe ta Allah da bauta, yushrikuna ma Allah garahu. Suna haɗa Allah tare da wani, don haka wannan musiba sai ta ƙaru a cikin da al'amari yake. Ku duba yanda bokaye suke wa mutane sharri a ƙasar nan. Allah ya halicce ka ya ce wa qad khalaqakum atwara. Haƙiƙa Allah ya halicce ku mataki bayan mataki. Kunta maniyan awwalan, summa sirta damman saniyan, summa sayyaraka Allahu mudghatan, sannan sai Allah mai da kai wata tsoka. Bayan haka fa jama'a Allahu al-khalqa, wato sai Allah madaukakin sarki ya tara halittar da za a halicce ka da ita, aka halicce ka da ita. Amma duk wannan sai zamanto kana ganin cewa yanzu ka yi dukiya, ka fi ƙarfin Allah ya tsare ka, ko ka samu matsayi, ka fi ƙarfin Allah ya tsare ka, sai ka koma zuwa ga bokaye, sai ka koma zuwa ga 'yan duniya, sai ka koma ga Yahudawa, gaba ɗaya an manta da Allah. Allah shine mai ba da gudunmawa da kariya, to an manta da Allah. Ina za a shiga? Saboda haka ba mashiga kuma ba mafita, dole sai an koma ga Allah. Don haka yan uwa musulmi, mu tuba mu koma ga Allah, mu nemi gafara a wajen Allah, Allah sai ya yafe mana. Allah maɗaukakin sarki yana bayyana mana babban abin da ya kamata mu sani, cewa Allah shine mahaliccin kowa da komai, kuma Allah shine wanda ya cancanta a bautata masa shi kadai. Sai ce fa'alam, ka sani ya kai ɗan adam, Annahu, yadda al'amari yake, la ilaha illallah, ba wani wanda za a bautata masa da gaskiya sai Allah. Ina masu bautar waliyai, ina masu bautar shaidanu, ina masu bautar duwatsu, ina masu bautar gumaka na itace ko na ƙasa da za a gina, ina masu bautar son zuciya? To duka gaba ɗaya Allah yana kira da cewa a watsar da waɗannan al'amura gabaki ɗaya, a koma zuwa ga Allah shi kaɗai. Kuma bayan haka, in an koma zuwa ga Allah ɗin, kar a zauna haka. Allah ya ce wastaghfir li dhanbika, ka nemi gafara ga zunubanka na baya wanda ka aikata, ko kuma ‘yan ƙanana wadda ake gabatarwa, ka nemi gafarar su a wajen Ubangijinka. Wannan wa ake gayawa wannan magana? Ana ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, walil mu'minina, da masu imani, wal mu'minat, da masu imani mata, wallahu ya'lamu mutaqallabakum wa mathwaakum. Ku sani Allah yana sane da matabatarku, Allah yana sane da irin jujjuyawa da za ku yi, ina za ku je, ina za ku zauna, me kuke, me za ku aikata, duka Allah Maɗaukakin sarki ya san wannan. Don haka ‘yan uwa musulmi, ya zama wajibi mu yi imani da Allah, mu koma ga Allah, mu kyautata ayyukanmu don me? Don samun sakamako ingantacce a wajen Allah. Wallahi jama'a, ƙasar nan ko duniyan nan babu wata dabara da za a ce za a fita daga ciki illa koma zuwa ga Allah. Mu yi ƙoƙari mu koma zuwa ga Allah, mu gyara ayyukanmu. Allah ya ce wa anibu ila rabbikum wa aslimu lahu. Ku koma zuwa ga Allah, ku miƙa rayuwarku zuwa ga Allah, ba ku da wani abin da za ku yi abin da Allah ce. Allah ya taimake mu. To ga Imam ya zo, zan tsaya a nan. Ina kira mu gaba ɗaya, ƙarin kira gaba ɗaya, tun daga hukuma har zuwa talakawa. Mu ji tsoron Allah, mu kyautata ayyukanmu, mu yi adalci, mu inganta. Haramun tana hana zaman lafiya, cin haram yana hana mutane zaman lafiya, cin haram yana jawo mutane bala'i. To yanzu haram ta zamanto kusan gidan kowa akwai, sai wanda Allah ya tsallakar da shi. Allah ka tsare mu, ka kare mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.